An mana magana akan abin da ya shafi Annabi Suleiman, yanayin abin da ya faru a lokacinsa. Wancan alamin aka yi abin da ya shafi Annabi Dawud, Juma'a aka yi mana magana Annabi Suleiman, kuma an karkare mana mun ji ta yadda wafatin Annabi Suleiman ya kasance. Ba su aljanu ma ba su san cewa ya yi wafati ba har sai da Allah ta'ala ya ce ya turo a dabbatul ardi ta'kulu min sa'atahu. Falamma kharra tabayyanat aljinnu. To nan tabayyanat aljinnu din sai ya zamo aka yi mata fasarori daban-daban. Nan aka ce aljanu suka yi kuya, da ana masa kallon sun san gaibu, shine tabayyanat aljinnu. Ko kuma tabayyanat aljinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Aljanu sai suke tattauna a junansu, wannan ya fito da ra'ayinsa ga wani, inda mun san ma wannan mutum ya mutu shi za mu tsaya. Kamar sojoji a daji ana fagen daga, komanda ya ba da umarni, ya jingina da wata bishiya, rai ya halinsa, su kuma sun ɗauka su yake ta kallo a dage iya ƙarfi, ake ta ƙwami, ake ta fafatawa. Sai daga baya sai ya gane ya gargija ya faɗi, a ce ai ya rasu ne, ya auna, ya ce ai wannan ya kusa sati da mutuwa, ce la ilaha, muka zauna ana muke ta wahala banza. Ka gani? To sai ta bayyana til jinnu, jinnu aka yi kuya, a gane ashe sojojin ma ba sa asirin sa ya tono, ashe ma ba sa gane komai, har komanda ya rasu su ba su sani ba daɗa. To nan gun da akwai hanyoyi daban-daban da ake fassarawa. To wannan dai Allah akalla zai gwada mana jinnu dama Allah ta'ala bai sallada musu abin da ya shafi sanin gaibu ba. Allah da ya musu baiwa kala-kala ta inda za su rarratsa su shiga inda suke so, hatta jikin mutum in suka rena shi. Ya shi kansa Annabi Suleiman din ai dan ya tsaru ne sosai, yana da kyakkyawan hirji, shi yasa hatta mutuwarsa ma ba san ya rasu ba. An lura? Amma tabbas ne leƙe-leƙen aljanu akwai abubuwan da suke gagganowa ko a zuciyarka in kana ɗarsa abu, akwai wa'inda Allah yake baiwa su gane menene. In dai ta yi taharruki to su kuma za su ji. An lura? To amma ba na kowa suke sani ba. Ko kai in ka dage kanka da tsari, akwai abin da ba su isa ba. Me yasa aka ce mana za ka shiga ban ɗaki kai a'udhiya? Ka gani? Me yasa a ɗakin ka aka ce kai basmala da a'udhiya ko da mu'amala da iyali? In mutum bai ba, suna nan duk gaban su zai yi komai, kila ma su taya shi. An lura? Shi yasa za a samu ɗa shariku shaiɗan. In ɗaya ta zo sai a gan shi wani iri. A gani ko? To amma idan mutum yana yi to ya sa hirzi tsakanin shi da su, ya sa hijabi, ba ma za su gansu ba. Da shi gidan ma gaba ɗaya wani lokacin ma zai gagarin musu shigowa. To wannan dai kaga aya ne na Allah cewa shi aljani ba abun tsoro ba ne matuƙar mutum ya riƙe Allah. In kaga mutum yana jin tsoro, komai ma na duniya ba abun tsoro ba ne in dai da Allah a ran mutum. Ko kaga abu yana baka tsoro, wanda aka ce wanda bai ji tsoron Allah ba inuwarsa ma ya tafi gida shi. Ya ruga a ce kai ashe inuwa ce. Ya lura? To daga baya kuma kenan. To wannan shine. To an gama mana batun Annabi Sulaiman da yanda mutanen suke, aka ƙara kawo wata aya ga su masu jayayya da cewa Annabi Muhammadu ƙarya yayi, wai ba wani batun tashin kiyama, an mutu a rididdige, a ba wani batun a tashi. Yace to ai akwai babbar aya ta kasance tare da abin da ya shafi Saba'i fi maskanihim ko masakinihim a wata kirara. Fi maskanihim abin nan bil Yamani, a Yaman, mutanen Yemen ne shi Saba'i din. Wasu masu tafsirin suna cewa shine uba na Larabawan Yemen, shi Saba'i. A gani ko? Wasu kuma suka ce ai sunan kabilan ne ma gaba ɗaya ake kiransu, kamar a ce Fulani ko a ce Bare Bari, a gani ko? Ko a ce Sakkwatawa ko Katsinawa. To kowane in ka ji a tarihi za ga asalin sunan akwai wani abu da ya faru, imma daga mutum, imma ko irin mutanen Daura ko da ake cewa daga Bayo ɗan Baya Jidda ko, yawwa Daurawa, mutanen Daura ko. To shine. To shi ma Saba'i ɗin nan kamar irin haka ne, kamar a ce Bayo, akwai aya a gare ku ai, daga Bayo ɗan Baya Jidda wanda ya kashe macijiya a rijiyar menene ake ce mata, yawwa ta Daura. To shine. To aya ce. To wannan Allah yana gwada cewa ne kan cewa alamun in an mutu za a tashi, ko ana da rai a mutu, bayan an mutu kuma a rayu. To sai ya kawo misali da alƙaryar su wa'annan mutanen Saba'i ɗin, mutanen da Allah ta'ala ya musu baiwa da ni'imomi, dalatun ala qudratillahi, wadda mai nuni a bisa iko, ƙarfin iko na Allah. Wa hiya jannatani, shine an ba su jannatani, aka ce bastanani a mumtaddani fil yamani ila sham. Gonaye ne guda biyu Masu tsawo abin nan tun daga Yemen har zuwa abin da ya shafi cikin Yemen har zuwa cikin Sham. An yamini wa shimal, dama da hagun hanya. Yanzu misali in mutum zai je abin nan samu naka, ba akwai dajin Falgore ba? Yawwa, za ga rukukin daji ne an yaminin wa shimalin, ko ta ko ina ya rufe. A cikinsa za a daɗe ana doguwar tafiya. To kaga amma mu wannan ai duk kargo ne. Ina jin ko gwanda in ba ciki ka shiga ba ka samu. To su kuma wa'annan jannata ɗin nan, to duk wani kayan nema akwai. Duk wani kalar tsuntsu akwai. Duk wani abu da mutum yake buƙata a ciki akwai. In yanzu ne gare su tumatiri da kabewa da su kankana da rutsuba da ƙananu da kuma fawaki ƴaƴan itatuwa akwai. Allah ya musu ya ba su. Ka gani? Ya yi musu wannan baiwar. Ga gari ga kuma gonaki, ba ma lallai a sami mutum ya dame ya ce sai ya yi noma ba. To shiga za ka yi kawai ka ebo, in kasuwa za ka je inda ba su da wannan sai ku kai musu kasuwa. Kamar yanzu misali, ai a nan akwai gurare da suka fice a abin da ya shafi noma. Kamar yanzu ko wajen Kura ɗin nan ko in lokacin noman shinkafa, ai mutanen wajen su ko rani ba sa zuwa. Da no dai wasu su zo rani abin da ya shafi Kura. Idan kayan gonan suka zo kuma za ga ana ta ɗiba ana kaiwa gurare daban-daban ana sana'a. Shine tijarar 'yan mutanen yankin. An lura? To su ma wannan jannata ne ɗin haka Allah ya yi wa mutanen Saba'i baiwa da ita, an yaminin wa shimalin, dama da hagun na hanya. Ka gani ko wanda abin nan abin da ya shafi yaminin wa shimalin, ay yaminis sa'iri, daman matafi, wa shimalihi da hagun ɗinsa, kamar dai dajin Falgore ɗin nan da muka misali. Wa qad qulna lahum, Allah ta'ala ya ce kuma mu muka ba su izini muka ce musu kulu min rizqi rabbikum, wannan mun yi muku ne ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru la, amma ku bi shi. Ku ci arzikin Ubangiji amma ku bi shi. A gani ko kamar da Allah ta'ala ya ce la in shakartum ko wala in shakartum la azidannakum ko la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum kuma inna azabi la shadid. In kuka ba Allah to Allah zai ƙara. Yanzu misali Allah madaukakin sarki ai ya yi taɓewa yankin mu nan. In muka ce Afirka a dunkule, daula Usmaniya da baiwa na Shehu Usman Dan Fodiyo ko da ya kira addinin Allah ya tabbata, sai ya zama arziki ya bumbunto. An ce a lokacin Shehu Dan Fodiyo da aka ransa yadda za a yi da nonon shanu, dole ya fatawa ya ce to a rinƙa kwaɓa ƙasa da shi ana gini. Gini ya fi ƙwari bai rushewa. Nono a jama'a, Malam Sa'adu. A gaji Allah ya taimake mu da zama Malam Sa'adu kenan. Kunna so a da a yau. An lura to sai ya zama Shehu Dan Fodiyo ya ba da umarni a rinƙa kwaɓa ƙasa da shi ana gini da ita ne aka yi duk irin wannan badal da ba ta rushewa. Nonon shanu ne. To yanzu furan mu ba ta samu nono ya ishe ta ba. Sai mun haɗa da tsamiya. Kaga to kaga kwatankwacin wancan ne. Yanzu ina nonon shanun? Ya aka yi ɓata? Saboda ga an sauka daga godiyar Allah. Ma'ana an daina bin Allah. Shi kuma Allah sai ya jaye arzikinsa. Haka nan abin da ya shafi zinare da wannan kuzaɗin da ake ta ƙwaƙwalwa a ƙarƙashin ƙasa. Suna nan duk lokacin Shehu Dan Fodiyo. Amma a lokacin Dan Fodiyo ba sai an haƙo ba. Idan mutum ya taɓa zuwa ƙauyen da suke da kanwa, in ya sani da kanwa take burtsowa a daji, kawai sai dai a sharo. To haka lokacin Dan Fodiyo zinare da azurfa suke burtsowa. Shi ma da suka yawa sai ya ce a rinƙa kwalliyan dawakai da ita. Ba ga a jikin doki ana yin kwalliya, amma yanzu kaga sai dai a sa farin ƙarfe a bubbuga ko. To dawakan da lokacin Shehu Dan Fodiyo da zinare da azurfofi ake masa wannan ƙawar da ake rancibe doki ɗaya daga gaji bantsam. In yanzu ne ƙila wani ya ce almubazzaranci ne, ba haka ba ne, wadata ce. Rashin biyayyar mutane da aljanu ga Ubangiji sun cutar da hatta sauran halittun Allah ta hanyar yunwa. Kuma alhakin wannan bayan Allah da suke fama da yunwa yana kan su fa mutane da ba su ba Allah ba, bala'i ya dira. An lura yanzu irin su kura da su zaki da mun dawo gari su karnuka da abin da ya shafi ya suke da suna su kyanwoyi, duk inda ana bin Allah ba ma sa buƙatar sai sun zo cikin mutane sun yi wani lallaɓe-laɓe za su samu na taɓawa. Yanzu kuma fa dukkan gidanka in kai wasa sai kana da maganin ɓera, in ba ga ku rinƙa raba abincin gidanka da shi. Dan me? Saboda ba a yi musu adalci ba, ba su samu nasu ba, ba a ba su nasu ba. Amma inda an bi Allah ta'ala to kowanne zai wadatar da shi, ba ma sai sun shigo cikin mu ba za su yi kalaci. To kaga wannan ba ƙaramin aya bace. Kuma shi ɗan adam da kake ji da gani yana jibgawa kansa nauyi da yawa. Ba wai mutane ba, ko kaga ka fita waje yanzu kaga almajiri Bai da na ci je tare ka ce taimaka ka sha min garin rogo. Ko ba kuri ba haka ya rinka haɓa. Me ya jawo? Yunwa. Me ya kawo yunwa? Talaka ne Najeriya ba arziki a su waye? Manya-manyan miyagun kaji ne suka rufe akan dukiya. Kuma dole sai an tunkuɗe su an ture su. Arzikin na nan ƙarƙashin su a zaliman mahukunta. Yana nan sun rufe a kai. Dole ne sai al'umma ta taso ta ture su sannan za ta share da shi shegu. Haka ashe duk suka dandane suka handame a duniya suka bar mutane suke ta yawo da matantun huluna da matantun riguna. An lura? To irin wannan kenan alal aƙalla. Allah yakan yi wa al'umma baiwa ta ni'ima. In ta bi shi ya rinka ƙarowa. In ta ƙi Allah kuma ya rinka jaye abinsa. Ana na hai komai wace yanzu ba gashi saboda Amerika da Faransa suna zo su saci man fetur da sauran albarkatun ƙasa da Allah ya zube mana na ƙarƙashin ƙasa, suke zuwa suke kashe al'ummar mu. To inda za mu ba Allah sama za su yi. Kuma yanzu wannan haƙar da suke kuma ƙara ƙasa suke. Dama ana zubar da jinin kuma mazlumai raunana wanda ba abin da ya shafe su. Maimakon a canza musu waje, an lura, a gina musu guri ma mai kyau a ce ku koma nan, nan za mu yi aiki. Ai na ɗan Najeriya ba zai damu ba. Yanzu mutanen ƙasar nan, gwamnatin ƙasar nan ta ce ga saƙo daga Amerika ko Faransa, duk wani mutum magidanci da ya sani ƙarƙashin wakilci kuma duk ma dai da za a kowa sai ya samu. Ka rubuta adadin 'ya'yanka da kai da matanka, kowa za a ba shi biliyan 1 1. Duk mutanen Najeriya gaba ɗaya. Yanzu bana in gwamnati ta mutanen Najeriya gaba ɗaya kowa da kai da 'ya'yanka aka baka biliyan 1 1. Wa zai ƙara saurara su ce suna zalunci? Ba haka ko me za su haƙi a ƙarƙashin ƙasar Najeriya ba ma mai damuwa da su, ba za a sani ba. An lura kuma da akwai arzikin da za su yi hakan. Akwai arzikin da kowa an ba shi biliyan 1 a Najeriya ba matsala ba ne a wajen su. Kai mutum ɗaya ma zai iya mutanen Najeriya kakkaf ya biye su da biliyan 1 1, manya da ƙananu har na ciki za a iya ba su. In an yi haka za a ƙara jiman ɗanki da nafin ya zo an bille shi da biliyan 1 ba abin da zai da ita. Ya zai shigo gari ya ce zai kama wani ya ce ai kun ba mu 500,000 sannan masa lura kaga da ba za a samu ba. To amma sun riƙe dukiya al'umma da suke ɗeba daga ƙarƙashin ƙasa. Sun ƙirƙiri kuma mutane suna aiko su gari suna kama al'umma har wala yau su shigar da su daji. Ka gani ko? Daɗa daɗa duk wani sharri da yake faruwa daga gwamnati ne. Idan su suke kayan su, ba wani mutum wai shi mai suna ɗanki da nafin da ya ƙirƙiri kansa wai ya fi ƙarfin gwamnati, ya buwaye ta ma yanzu makamansu sun fi na yaran gwamnati, ma'ana na zahiri. Su ma yaran gwamnati ne na baɗini. Yaran gwamnati na zahiri su kuma an ce wai na baɗini sun fi su ƙarfi. An lura to wannan wani abu ne a baɗini kuma su ma sun sani, amma kuma Allah ta'ala ba abin da yake ɓoye masa. To an yaminin wani malin ɗin nan ga ta nan ita ta muka wannan magana, dama da hagu, gida da waje. A gani ko? In karatu ne na komai, dama da hagun, dama da hagun, dama da hagun, mace da namiji, wane ne da waye, duk abin da wannan yaminin wa shimalin. To sai yake cewa wa qad qulna lahum kulu, muka ce musu ku ci daga arzikin ubangijin ku, washkuru la, amma ku bi shi. Ai washkuru ni'amahu, ku gode ni'imomin Allah, shine ni'iman Allah a bi Allah, a tafi da ita ta tafarkin Allah. Hadhihi baldatu, ya ce wa'annan wani gari ne tayyibatu, tsarkakakkiya ga barin yunwa, ba tunubiya. Baldatun tayyibatun, garin da ake zaune lafiya, al'umma take rayuwa cikin nishaɗi da komai. Tayyibatun, ta tsarkaka ga barin duk wani abin ƙi, abin so ga al'umma shike. Jamilatin, kyakkyawa, nuzhatun, wajen zuwa yawon shaƙatawa, aje nuzha, yawon shaƙatawa, yawon buɗe ido, ka gani ko? Wa rabbun gafurun, yake cewa ai fa duniyakum jannatu wa akhiratukum gufranu. Ma'ana yanzu nan duniya ce aka baku ita rakaca komai baca baca. Idan kun ba Allah kuma shi ya ce mana wa rabbun gafurun, kuma ga ku da Ubangiji mai gafara mai jin kai, ma'ana yana jiran ku gobe kiyama an je lahira har wala yau zai muku gafara ya ba ku abin da yafi wannan na nan duniya. Amma menene sharadi? Washkuru la ɗin can. A gani ko? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Amma sai sa sharadi, falyastajibu li, su fara amsa min nawa kira. Ya kira ya ce ayi me zan mu daina sallah, mu daina zakka, mu daina azumi? Yace kan mu bi Qur'ani ko mun karanta isa ba sai mun shari'a da shi ba. Shine kiran da Allah ya Mu rinka cutar na sama ya cuci na ƙasa da shi, miji ya cuci matarsa, ko mace ta cuci mijinta, ko maƙoci ya cuci, haka Allah ya kira? Wani irin kira ne Allah ya yi? Ina jin ai akasin wannan ne da na faɗa ko? To shine falyastajibu li, ka gaya masa, amma sharaɗi tabbas lalle ne fa'u shar su fara amsa mu. A gani ko? Wa yu'minu biya, kuma su yadda da duk abin da na gaya musu. Su yadda da duk abin da na gaya musu shine yu'minu biya. A gani? La'allahum yarshuduna. To in suka yi haka tabbas za mu kira su da sunan shiryayyu, kuma za mu ci gaba da gwada musu yadda ya kamata su tafi da rayuwarsu. Amma yanzu Najeriya kamar ba ta da Ubangiji. Abubuwa ake na san ba ɗan jagora. Tafiya ake an yi na ɗu ya ce kai ashe ƙaton rami ne na ana. An yi iba an ce ɗu ya ce kai wannan ramin har da ƙayoyi. An yi can kuma ɗu kai nan kuraye ne a ciki. Haka ake ta tinƙara. Saboda menene? Babu irshadi, babu mai gwada musu ya ya kamata a yi. Shi kuma irshadin Allah shine ce yi kaza bar kaza. An lura shine abin da ake nufi da irshadi. To su wa'annan Allah ya musu baiwa kuma ya gaya musu ya ya kamata a yi, kuma abin nan ya faɗi sharaɗi in sun yi haka nan duniya da gobe ƙiyama, kuma wannan ni'ima za ta ɗore. Sai ya zama wasu kuma a ba'aradu an shukuri, sai suka yi wa Allah ta'ala tawaye, suka bijire ga barin wannan shukur ɗin. Shukur ɗin kuma shine a yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi. Godiyan Allah, abu Allah, abu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abi umarnin da manzon Allah ya ce in bayan ba shi ko ya ce a tattara a wani waje a zaɓi wanda aka ga ya dace. Haka ya ce ko? In annabi baya nan ya yi wasiya? Yawwa, ya ce in baya nan jama'a su dage su ɗan duba tsakaninsu su zaɓi wanda suke so. Ko ya faɗa? Ya faɗi wanda za a bi? Bayansa? Wa ya ce a bi? Mm. Gafa a ce mun ga sabon magana. A ne ce a bi? To an bi? To, da me faru? Kuma me yake faruwa yanzu? La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To kun ji abin da yake faruwa. To amma wannan godiya kaga ba a yi ta ba kenan. To saboda haka sai aka haɗu da masifu tun daga ware wancan alƙawarin na manzon Allah ya zuwa duk wani bala'i da yake faruwa. Na san akwai wani ɗan siyasa tun siyasun baya da aka yi kafin ƙarasowar shekaru. An taɓa wani abu aka ɗan murɗe. Sai wani ya yi kwamishina lokacin da aka takura wa Malam Sarki, Allah ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka da nasara. Yana daga cikin masu yawan surutu cewa Malam Sarki yana taɓa martabar sahabbai. An lura? To shi ne ya fito a gidan rediyo da aka ce sun yi murɗiyar zaɓe. Sai ce ai ko lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Sayyidina Ali ya ce abi. Sai ya faɗi wani abu da 'yan siyasa suke yi. Ya ce sai aka yi wannan abun aka canza aka zaɓi mai farin gemu. Ga da annabi sun ce shi ba yaro ne, gemunsa ba fari ba ne. Ga masu farin gemu daga sama har ƙasa. Shi Allah ya ce abi, shi manzo Allah ya ce shi talaka suke so. Sai aka yi, sai wannan ya yi kwamishina da wannan sun ce kwamishina ne ko na addinai a lokacin wacan gwamnatin da ta wuce. Sai ya ce haka aka yi. Ga wanda ai annabi ya ce abi amma an canza. A bakinsa ko wanda ɗan jarida zai iya nemo shi dan ne na ji ma ne da kunne na ce kai kai ashe mutanen sun san gaskiya wani lokacin in san ga dama za su iya ɗan faɗa. Ka gani? To amma sai gashi ya bayyana wai su don shi wannan motsin su komai nasa Ali. Ko to za mu ce komai namu Ali ba da ka ce mana Allah ma da annabi Ali suka ce abi, sai kuka yi abin da ya shafi mai dama kurɗiya za mu ji wannan ba da kurɗiya ba ko? To wannan kenan. To saboda haka Allah ta'ala sai ya faɗi wannan sharaɗi. To da ba su gode ba suka kau da kai, ya ce fa arsalna alaihim sailal arim, sai muka turo musu kuma mamakon ruwa mai karya gada. An lura? Kuma wannan akwai haƙiƙi akwai mujazi. Yanzu wani ruwa ne ya zo karya gada arzikin Najeriya? Ruwan sama ne? To sailal arim ba sai lallai ruwa, wannan Allah ya faɗa da ruwa na sama in an karya alƙawarin Allah. Amma Buhariya ma da Tunubiya ita kanta sailal arim ne. Yanzu masu kuɗi nawa ne zai kare? Eh, To saboda 'yan Najeriya sun ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahu labbaik ya Rasulullah labbaik ya Ali, sai Allah ya tura sai alim. Ba haka ba ne ba. Amma inda sun faɗa fa, eh, kaga wancan jannatin ɗin nan wanda suke tafiya an yaminin wa shimal, yanzu a cikin ta ana cikin wadata, kamar yadda nan gaba zai iya faruwa. Nan gaba ka ce da wani yaron da aka haife shi a nan a Najeriya a yanzu, nan gaba rayuwa in ta canza, Allah ya mai da al'amari hannun sahibul asar wa zaman, sai ka ce da yaro da an yi wata irin, in dai ba ya ga abin nan bidiyo ba ne na yanzu, tunda ana ɗauka ana ajiye a jama'a, ita rikodin ana ajiye yan baya. Dan yanzu in ba rikodin muka yi ba, ba za ya dace ba wani in ko gada masa rayuwar da ake, ko a ce akan buhun masara ana kokowa a dan ba namiji ba mace. Yau mai firin mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Naga wani da aka turo a Facebook, buhun masara ne ba aka fasa, amma da maza da mata da yara, mazaje masu ƙarancin shekaru, mata masu ƙarancin shekaru, ana kokowa akan masara. Amma masibar yunwa ta mamantar da wani da mace ma yake kokowa saboda yana sai ya samu masara. Limaza? La'anna masara al'ana hiya masarratul qulubil fuqara. Masara ita ce masarratul qulub yanzu. Kaga babban asara ta tabbata a ce masara, saboda masara namiji ya mance mace, ita yake nema kawai. Matan ma ba ga masa da kyau, ga yana ana koko ana danne maza da mata za a yi masara saboda an fada cikin masifa. Duk me ya ja wannan? Jama'a ta gode Allah ko ta saba Allah? An saba Allah. An yi gagarumin zalunci, al'umma ta rufe ido, ta ita ce komai. To shi kuma Allah ta'ala ya ƙi yadda. Allah bai yafe ba. Ko da wanda aka zalunta sun yafe, to shi Allah bai yafe ba. Kuma abin da yake faruwa a Najeriya ya isa a gane cewa lallai Allah bai yafe ba. To yanzu ya za a zo a nemi yafiyar Allah? Akwai hanya? Eh, akwai hanya. To ta ya za a yi? Kowa ya san yadda za a zo a nemi yafiyar Allah. An lura? To daɗa. To saboda haka Allah ya ce sun kau da kai, mun turo musu da sailal arim, mamako na ruwa, almatsaru wal ma, ruwan sama, wal ma da kuma ruwa. Ruwa. Ka san mu a Hausa ba mu da ruwan sama ko? Sai dai mu ce ruwan sama da Hausa, almatsaru. Amma ai ruwan sama ai kaga ruwa ne da muka ƙara cewa. Annan Allah ya ce alma'u ruwa yake nufi. In ya ce matsaru kuma matsaru. Wannan da yake zuwa daga sama. Ka san shi yana kusan ɗan bambanci da namu na rijiya. Shi wannan matsaru kamar yadda ka san ana tono, ba ana tono ɗanyen mai ba. Yawwa. In an tono shi a ciki ake fitar da abubuwa daban-daban daban-daban. To shi matsaru da ya amsa ma'anar matsaru in ya sauko, a ciki ake fitar da na mangwaro, a ciki ake fidda na ɗorawa, a ciki ake fidda na dabino, a ciki ake tace na masara da na gero da na dawa da na tumatiri da na tattasai da na attaruhu da na barkono da wannan madarin in ya zubo kowanne daidai da nasa za a bashi. Waye mai wannan aikin jama'a? Ba za mu gode masa ba? Maɗaru ne, madara ce yake sako da ita daga sama, ke sa ya kira sama da maɗaru kawai. Bima'in wahid ake sayar da su, ka gani, amma su dukansu kowanne awansa daban. Da kasan yanzu in an zo asibiti za a yi ƙarin jini, sai an auna mana, ba jinin kowa ne ya zama daidai da kowa ba. To hatta mu ɗin ma haka da yake zubowa, wanda zai dake ni daban da wanda zai dake ka, saboda Allah ya san wanda zan iya ɗauka da wanda zaka iya ɗauka. Duk she ya tace mana baya bari mu cutu. Wanda zai daki kaza daban, wanda zai daki tsuntsaye daban, na yan tsaki daban, na shanu daban, na awaki daban. Amma wannan Ubangiji an gwada kwata ba san ma yana yi ba, kuma bai daina ba. To da bai daina ba ya ban mu kenan da muka saba masa. Wa umli lahum ce take aiki, inna kaidi matin. To mun ya kamata mu aminta da wannan kaidin? Ya kamata mu dawo da baya, ya kamata a dawo da baya. To daɗa, to saboda haka madaru da ruwa, ma'ana ruwan sama da ƙasa ne Allah ya kwararo musu na musiba. To kuma hatta yanzu ma za mu iya in mun ce ijaziya, musiba sama da ƙasa ta ko ta ko ina, cikin talaka da cikin zuwan da ake kira da shugabanni. Hatta a ba da biladan, har sai da ya zamo garuruwan suka zama ba labari. Bari mu ce a ba da kamar suka halaka, amma zai yi ai gari yana nan, amma mutanen garin suna ta garari ba abinci. Kaga ai ba gari ko wai wani mai waƙa yana cewa yawan mutane shine kasuwa. Yawwa, to ka gani, saboda haka yi a ba da biladahum wa zuru'uhum, ya zama garuruwan su da gonakin su ko shukokin su a ba da Sun halaka, ma'ana ba labari kawai. Yanzu an kafa bayan gari ai akwai gona da shukoki da komai, amma ka auna da amfanin yanzu da ake da na shekaru 100 baya da suka wuce, iri ɗaya ne? A'a, ba iri ɗaya ba ne ba. Wa baddalnahum bi jannatayhim, wannan aljannatai guda biyu da muka ba su, sai muka yi musu badali da su da wasu aljannatai al'amirataini wanda suke rayayyu da komai a ciki. Muka canza musu da wasu jannatai guda biyu, ay kharibataini, lalatattu marasa komai. Kamar a ce mutum ne yana da me ake kiran da shagon nan da komai zaka samu a ciki, supermarket, bayan ya ɗaya sunan da suke gaya masa ma. Na'am? A ba wannan ba, wannan na ƙasa ƙasa na yan firamare ɗin da ake faɗa yanzu ko wanda in za ka ga yara a makaranta suna karatu, yawwa, Shoprite ko. To kamar haka, kana mutum yana da wannan sai ya zamo yanzu ka gan shi ya dawo babban layi a shago da kanta mai ƙara-ƙara, shine karbataini. Yana da manya-manyan hamshaƙan abin da ya shafi irin wannan kantina. Yanzu kuma sai aka canza, ka gan shi a babban layi da 'yan yadika da 'yan leda kitso da wani a shago ƙara-ƙara, ba ruwa da komai in ka shiga zaka samu a ciki. To irin wannan ne Allah ta'ala ya ce ya canza musu. Ma'ana ana canza mana ne. Yanzu aka yi mutum labari, yanzu muka gama labarin Shehu Dan Fodiyo ya sa ana kwaɓa ƙasa da nonon shanu, muka ce ga mu kuma furan mu ma nono yanzu bai isarta. Me ya jawo? An canza daga wancan tafarki na Shehu Dan Fodiyo. Fura ya nono ya gagari fura ma balle ƙasa ko yasa ake ta furfura kuma saboda baƙar wahala. To saboda haka kariba ta nan zawatai ukhulin khamdin, wanda ma'abuciyar ‘ya'yan itaciya na ci ko abinci, hamɗin wanda yake a bari mu ce baro. In na faɗi baro a nan ƙila malam Sa'adu ne kawai zai gane baro, ko mu ce tumɓai. Ita ma mun ƙara shiga da yawa. Tumɓai a bashi a baro, to shikenan. Ka san tumɓai ko? Ka san tumɓai ita kuma ƙanwar baro ce. In an je gona za a sauka su mangwara da sauransu, an kakkaɓe gaba ɗaya. Ai da gangan nan ma an yi a cikin kamsunan darasa ko ɗaurin dawa da za a ce a rinka ɗan zubar da wani da gangan saboda su ɓeraye su kufur. Ba zama gama bace abin da ya kawo ɓeraye gari ba a musu adalci. Nan mai kamsunan darasa ya gaya mana irin su kufur, ƙananan ɓerayen nan duk a ɗan ban musu. Kuma inda bine ne masu ɗan saboda mai gadi a ɗan babban tsalle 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 tsalle. Ai da gangan ake barin wannan baro ɗin wanda za a ɗan daɗe an shigo a ce Allah sarki wannan da an rore ta, amma kaga oh ga wani ƙwaya ɗaya can ku kaɓo min. To ita tumɓai ita kuma baran baro ce. Ka gani ko tumɓai ita kuma za ka ganta ma duk lakakkiya ce ma duk ta riɓe. An lura? To wayannan gonaki wanda in ka shiga komai akwai, sai aka wayi gari ta zama ƙara-ƙara. Da ya ƙara-ƙaran ma kuma abin da ya rage ɗin in ka gutsuri mai tsami sai mai ɗaci mai zaƙi sai ka ji shi ya yi ɗaci tsami ɗauri. Ya lalace kacokaf kwatankwacin yanda bayan an kashe Imam Hussein salamullahi alai, dukkanin 'ya'yan itaciya sai da suka ce labbaika ya Husaini. Mai zaƙi ya dawo tsami, mai tsami ya dawo ɗauri, mai ɗauri ya dawo yaji, yaji wanda ba zai taɓu ba. Haka haka duk kowanne ne ya canza position ɗinsa. Kowa ya canza gurin tsayawa. In ka tafi wajen mai zaƙi sai ka ji ba zaƙin ba ne da shi yanzu. In ka je wajen mai tsami sai ka ji ya canza. In ka je wajen gashi nan gashi nan gashi nan. To haka aka yi abin da ya shafi da wannan jannatayhim din wa'annan mutane na qaumu saba'i ɗin nan. Wa badalnahum bi jannatayhim al'amirataini jannataini kharibataini zawatai ukulin ay sahibatai ukulin abinci shine samarin 'ya'yan itaciya. Khamdin shine ya ce mana murrun busha'un masu ɗaci, ɗacin kuma busha'un masu makara. In ka samu ɗanyen dabino ɗanye ko kanya wadda bata nama ɗanya wur, in ka gutsire ta mutum ya tauna ya ce zai haɗiya a baki ta ɗaure ma baki in ka zo wajen haɗiya da ma. To shine busha'un, abin da yake mai makara mai ɗauri, ɗaurin da ya wuce a gona da iri ake cewa. Wa aslin shine ya ce at-turafa wala thamarul laha. Aslun shi kuma nau'in abubuwa ne, an ce ko dabino macen namijin dabino mara yaya ko magarya mara yaya. Kaga dabinon da bai yaya ko goruba da ba da yaya suna cikin wannan asal ɗin nan, alifin da sa'un da Abin da ya shafi lamun asal. Sannan magarya a yankin Zaria akwai wanda muke cewa kumban shaho. An lura? Ka san akwai magarya, akwai kurna ko? To akwai wanda za ka gansu a cikin gona 'ya'yan ƙananu wanda ba sa girma su 'ya'ya kuma kalan na magarya wata ba in ka sha za ka ji gaban magarya. Amma wata kuma in ka ci za ka ji ta ga ta dai komai da komai irin siffar magarya ce, amma za ka ji ta ba ta da daɗi. To Allah ta'ala ce sai muka mayar da gonar su sai irin wannan ne yanzu a ciki. Daga kumbar shaho ga ƙaya kuma har wala yau ita asal. In ma za ka cira to ita ma sai ta cire ka. An lura? In ka ciro 'ya'yan da to ita ma ta ɗan cire ka. Saboda haka shine abin da Allah ta'ala ga Allah gwani ne wajen faɗin abubuwa. Sai ne ya ce mana wa shay'in min sidr, da wani abu da na abin da ya shafi nabaku, ita ce dai abin da ya shafi kawan magarya din. An lura? Qalilun, shi ma kuma yan kaɗan. Hamshakiyar gona mai komai da komai, amma yanzu tsalli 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 tsallin ma kuma na masifa ne mara daɗi, wanda ko yunwa ke ji a gona an ka ciri kumbar shaho ɗan nan ka ci sai ya ƙara ma zafin yunwa ko ya ƙara ma zafin ƙirji. An lura? To su waɗannan mutanen haka Allah ya musu dan me? Saboda sun saba Allah, shine ya canza rayuwarsu kaco kaf. To yanzu ya musu irin na bani Isra'ila ɗin nan su ma da aka tsara musu komai nasu ragada, sai suka zo suka ce da Annabi Musa, tambayi Ubangijinka ya saukan mana abin da ya shafi min baqqaliha wa qithaiha wa fumiha ko wa basaliha ɗin nan ko. To kaga irin wannan su nasu sabawar zaɓi suka bayar, suka ce ya kamata su dinga ɗan noma. Ai zaman haka sai jikin mu ya mutu. Allah ne ya ɗauki nauyi ya ci da su. Ka ji wai ya su gaskiya wannan abin bai musu gara da dinga ɗan noma sa gona. To ai kuwa Allah da ya janye nasa ya ba su da nasa da kansu. To daga baya sai gane lalle ashe shayi da ruwa ake yi. Allah ni ko? To su ma waɗannan haka aka yi musu komai da komai, su ba zaɓi suka yi ba illa sun ƙi saɓa wa Allah. Su na bani Isra'ila ma saboda ban da izgili ne suke wa Annabi Musa ɗin, sai suka ce su fa wannan abun bai musu ba, ya kamata su ɗan motsa su dinga ɗan jijjigin su ya fara mutuwa. An lura? To shi kenan. To sai ce mana abin nan wa shay'in min sidrin naba'in qalilun qalilin, yana ce azamarin qalilun, mai ƴaƴan ma na jikin shi sidir ɗin kaɗan. Zalika ma fa'alna bihim, wannan abin da muka aikata da su ya ce jazainahum, mun saka musu ne bi sababi kufrihim, saboda sun kafirci. Kafirci shi abutulci. Duk wanda Allah ya wannan abin ya zo kuma ya shiga wata hanya ta daban, ai ya cika haƙiƙanin butulu. Allah ya yi halitta, ya tanadar wa abin da halitta za ta ci, kuma ya ce su bi shi gobe kiyama, shi rabbun ghafur baldatun tayyibatun, kuma ya ce mana wa rabbun ghafur, kuma shi ubangijin nan mai gafara mana gobe kiyama an kun zo har wala yau duniyan ku aljanna, in kun je lahira kuma Allah ta'ala zai tare ku da wani abu na daban. To sai zamo a bi sabbi kufrihim an musu wannan canji. Sai Allah ya mana tambaya, wahal nujazi bil jaza'i sayyi'i, akwai wanda ya kamata mu yi wa mummunan sakamako illal kafur, in ba butulu ba? Tambaya Allah yake, akwai sakamakon da ya kamata mu yi wa butulu in ba mummuna ba? Ko kuma akwai wanda ya kamata mu yi wa mummunan sakamako in ba butulu ba? Allah yana tambayar bayi ne, sai bai kamsa amsa, saboda shi da abin da yayi sai ya dawo da shi daidai hankalin mutum ma da kansa ma zai wa kansa hukunci shi a ƙashin kansa. A gani ko? To Allah sai ya yi tambaya ya ce ya akwai wani sakamako ko akwai mutumin da ya kamata mu yi wa mummunan sakamako in ba butulu ba? Alladhi yakfuru bin ni'am, wanda ya yi butulce wa ni'imomin Allah, wa waja'alna bainahu wa bainal qura allati, sai muka sanya tsakanin su da ita wannan alƙarya ana kiranta da Sham ce, allati baraka na fiha, da muke wannan albarka a ciki, bi kathratil anbiya, mun albarkace ta da yawan annabawa, wathimari, da yawan abubuwan sakawa a bakin salati na 'ya'yan itaciya kala kala. Ka gani ko? Ƙuran zahira ya ce tura kullu qaryatin minal qura al-ukra, kowace alƙarya tana gano ƴar uwarta. Ka gani ko? Abin nan littisalil umrani, saboda abin nan ittisali na abin da ya shafi rayuwarsu. Ƙuran zahiran ɗin nan ma'ana kowane gari yana gano ɗan uwansa, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine ya san wannan wace irin hikima ce yayi, garuruwa ne mabambantan juna, amma daga kowane gari ana jin in 'yan nan suka nemi tallafi 'yan nan suna ji. Ma'ana kowa yana gano kowa. Wannan wani abu ne da ya shafi yanzu kamar misali a nan yankin arewa, ba daga nan ake ɗeban su tumatiri, su shanu, su har da jakuna ma da karnuka ake kiya kudu, da kudu mu kuma aka mana garin rogo, su manja, su waye. To wannan shi kansa zai ɗauki ma'anan kowace alƙarya tana ganin kowace har wala yau. Zai ɗauki wannan abin nan. In mun koma usulubin Imam Ali, godiya ga Ubangiji na alladhi arahu wa yarani wa arahu wa lam yarani. Ina godiya ubangijin da in gan shi ya ganni, wani lokacin kuma in na ga dama ni in gan shi shi ya ƙi gani na. Imam Ali salamullahi alaihi. To kaga kamar irin wannan ne abin da yake faruwa. Har wasu suka ruya sa maka ce ka ce kai da ina kake buya Allah mai ganin ka? Ya ce na kwanta na kama bacci bana ibada. Shi ne nake nufi ai. Shi kuma dai lokacin yana ci gaba da kulawa da ni. Ni na yi na yi na gaji amma sai ya ƙure ni. Wani lokacin na kwanta ina kaina na dawo nake yi wa, amma duk da hakan shi kuma bai daina ba. Shine allazi arahu wa yarani wa arahu wa lam yarani. Ka gani ko? Imam Ali in ya faɗi wata magana sai a ruga da gudu a karo da bango in ba a nutsu ba. To kaga irin wannan ƙuran zahiratan, ma'ana kowace tana ganin kowace, shi ma akwai irin wannan musayan abubuwa da kaga abu zai kai an ce wannan ɗan Kwatano ne, wannan ba wannan ai daga ɗan China ne, wannan ba ai kaza. Ma'ana mu'amala cikin sauƙi, ba a rufe bodoji ba, komai a buɗe. Amma da lamura suka dagule, Allah ya datse bodoji, komai na nan bai shiga can, na can bai shigowa nan. Haka Allah ta'ala ya yi wa yankin, har aka waye gari sun faɗa cikin wani mummunan hali kwatankwacin Najeriya a yau. Ko yanzu da Najeriya ya kake gani, su Kwatano ɗin nan, su menene Togo, su ina ne. Yanzu ba wai ma Togo, a'a, nan da Zamfara ya zama mana nisa. Saboda me? Saboda akwai matsala. Yanzu mutum ya shirya ya ce zai je Sokoto ya dawo. To yanzu yau wanda ya ce zai tafi Karbala ya dawo bishi kwanciyar hankali. Amma ka auna nisan ka gani, wanda zai je Karbala ya fi shi kwanciyar hankali ya dawo, akan wanda ya ce zai je nan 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 Zamfara ya dawo. An lura? Ko kana Katsina ka ce zan je Batsari, sai mutum ya ga gara daga Katsina ya tafi mai. To duk irin wannan abubuwan ne da yake faruwa. To yanzu muka da muka auna a rayuwarmu za mu gani. To duk jama'a me ya jawo haka? Zalunci. Kuma a shiru da zaluncin nan. Kuma shi zalunci da ake ji da gani fa, ko fa wanda bai imani da Allah da Annabi ba ne aka zalunta, wanda suka yi imani da Allah da Annabi suka gani suka yi shiru. To in Allah ya jeho sakamako sai ya shafi kowa. Ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ci tsoron fitina. In ta zo ba ta tsaya iyakan azzalima, za ta haɗa da kowa da kowa ne. Yanzu ku ga waye bai ji Buhariya ba? Double Buhariya fa. An ji Buhariya, yanzu muna cikin double Buhariya. Kuma abin da Buhari ya yi wannan tsohon, lalle kamar nan da aka ce wai kotu ta ce ga wanda ya ci zaɓe a Kano, ce lalle Najeriya akwai dattawa. Iye? Na ce wani malami ya yi gaskiya da ya ce akwai dattawan birai a Najeriya, ce kuma su ba sa jin kunya? An wannan dattawan birai ne ba kunya? Yanzu misali garin Kano nan ko aka yi a ware wasu su faɗi sunan wanda suke so, ko mutanen wane su taru ɓangaren biyu ke, masoya wane su koma Fage wajen mahallacin Fage su taru, sai a auna da yawan ko. To ko haka aka a garin nan ya za a gani? Kafin a je kotu ba, kafin su je kotu a ce su ce sai ga mutanen wane wasu su taru a biyu ke, na wane kuma su taru a ɓangaren Fage. Ai za a gane ko ba ma sai an sha wahala ba. Haka ko zaɓe za a gana ma za a iya irin wannan. Ko a ce wasu su taru guri kaza masoyawa ne, masoyawa ne su taru guri kaza. Sai a auna da yawa sai a ce a to ɓangaren wane su ne da gari. Ai ba ma sai an sha wahala da doke-doke da waye ba ko. To amma ka ji mutanen nan da yake to dai shi zalunci ko da azzalumai ne a junansu, wani ya cuci wani. To wancan da aka zalunta yana da haƙƙi a kanka, wanda ya zalunci shi ma yana da haƙƙi a kanka. Kuma dole ne ka ce wannan azzalumi ne, wannan kuma an zalunce shi, mazlumi ne. Dole ne ka ba su haƙƙinsu, in kuma ka ƙi, Allah ya zai biyo baya da hukunci. Gara kai ka faɗa su su yi ma nasu. Ka gani?
Abin nan manzo Allah hadisi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wansur akhaka zaliman kana aw mazluman, ka taimaki dan uwanka. Ya ce akhaka muslim? A'a, akhaka kawai ya ce dan uwanka. Dan uwanka mutum na farko, dan uwanka ba Najeriya na farko, dan uwanka ba Kano na farko, balantane kuma musulmi. To dole ne ka taimake shi. Ka taimaki wanda zaliman kana au mazlum, shi ne ya zama zalimi ko zaluntarsa akai. Yanzu Tinubu ba dan uwan ba ne dan Najeriya? In ya zalunci ya kamata ku ƙyale shi? In aka zalunce shi ya kamata a ce an yi shiru, a ce ba a zalunce shi ba? To wannan ka'ida ta manzon Allah mu muna kanta. In an yi zalunci za mu ce wannan zalunci ne, wannan rashin kunya ce, wannan rashin adalci ne. An lura? To saboda haka in Tinubu ya zalunci yana da haƙƙi a matsayin ka dan uwansa mazaunin Najeriya, dan Najeriya, ka ce Tinubu wannan ai zalunci ne kai, wannan ai ka zalunce shi, ko da duk ɗaya suke da shi. Yanzu Tinubu ya cuci Buhari, in dai ka ga zaluncin dole ne ka ce dole ne ka ce Tinubu ya zalunci Buhari, Buhari an zalunce shi. Kai mata sakwara ka ce Allah isan ma, an lura ka fita. Amma in baka faɗa haka ba, to Allah yana nan yana gani. Kun lura? To saboda haka rashin wani la'akari da wannan abin da mutane shi yasa ake faɗa musiba. In aka yi zalunci ko da ba musulmi ba ne aka zalunta, kawai ka fito ka ce an cuci wani, wani yayi zalunci, abin da ya ba daidai ba ne kuma ba ma goyon baya. Abin da aka yi wani an zalunce shi kuma muna roƙon Allah ya gaggauta yi masa sakamako. Ko baka lura ba? To amma kaga mutanen ƙasar nan abin da zai baka tsoro da ɗan Najeriya, wannan abin da yake faruwa a Kano, akwai wanda da suna yawo da jahula yanzu har sun ajiye. Har sun ajiye, wasu ma sun fara cewa ai shi ne ma. A ku ba ku da aƙida dama? Ai ku ya kamata a zo a nemi aƙida wadda mutuka haɗa ba ma da raba ba. Mutuwa. A ce lokacin mutuwa da ta zo sannan ne ma za ka ji ka shirya kai aƙidar taka. Yanzu mu lokacin da aka je aka buɗe mana wuta a Zaria, ai sannan muka ce mun ga hanya. Amma sai sun tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u waz-zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. To ka ji hanya alaji. Amma ka ba hanyar da ba wannan, to ka sake ga na san baka fi manzon Allah gata ba. Ka gani ko baka fi manzon Allah gata ba. Saboda girman manzon Allah shi unguwa kusun da guda aka sa a kurkuku ma. Shi ba wai kai shi mai ai unguwar da yake ma sunanta kawai aka killace ta, aka sa ta a gidan kurkuku. Ita kanta unguwar an saka ta a kurkuku. Sai da suka shekara 3, da suka cika kwana 1000 sai da Khadija nan ta shahada. Da aka yi kwana 1000 ba kwana 3 sai da Abi Talib ya shahada a cikin gidan kurkuku. Abin nan ginshiƙin ganin bayan manzon Allah duk sun yi shahada ana. Ana fitowa zaman garin Makka ya ƙi yiwuwa, dole sai da aka tafi. To wannan hanya kenan. Kuma dole ne sai amma irin wannan dai za ka yi addinin annabi, musamman lokacin da addinin annabi ya je ƙasa, to dole ne. To saboda haka al'umma abin da yake faruwa a Najeriya aya ce, aya ce. Saboda haka su Allah ne mahukuntan da yake ne sunansa azzalimai, kuma wannan suna ya dace da su. Sunansa azzalimai ko marasa kunya, ba su da kunya. Ko tun da dama Allah ya ce alhaya'u ko me ya ce mana shadarin ko min al-imani kai tsaye, ko a ce shadarin wani ɓangare ne na imani. To su tunda ba su da imani sai za ga abu kiri-kiri rashin kunya ce karara, amma daga an fito ana faɗa a gari wai ai an yi kaza, an yi bincike, an yi menene, ko ta ce ba ta ce kaza. To ku talaka kamata ku to mu ba Allah. Waɗannan mutanen wallahi tawaye ne maganin. Ba mu yarda ba, ita ce maganin Najeriya. Amma in mutuka ya ce to Allah ya kai mu na sabon zaɓen, ayya sun sami yadda suke so. Tsafin ya kama ka. Ka gani? Ai dama Allah ya yi, wa Allah ya ce abi? Wa ya ce abi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamina. Anan jagoranci yake tadawuri. Duk wani jagoran da bai fito daga nan ba, to dan fashin mulki ne. Sai in su suka saka daga ala Ibrahim, ala Imran, ala alamin din, sai in su ne daga cikin su ne saka. To amma ya za a yi wasu alaye su suna ta alaye da mutane, Ana dai muku alaye, sai kun sha wahala, kun sha rana, kun ce ga wanda kuke so ɗin kun zaɓa, sai a ce in kun san wata ba ku san wata ba daga 'yan wuta. Kawai sai su tsaro muku wani abu kawai gaji zidin lokaci guda. An ce mutane sai buga dan an ce wani mutum ya buga zuciya ya faɗi, amma ya rasu kai yanda na ga an nuna. Na ce kai lalle ba ƙaramin dafawa Allah yake mu ne ba. Yanzu duba abin da aka yi mana a Zaria. Abinci ka daina jin ɗanɗanon abu, ba ka gane mai zaƙi da mai ɗaci a baki saboda masifa. Tsantsagwaron bala'i. Tsantsagwaron bala'i, mun daina jin ɗanɗano. Ka gani ko? To kaga su wayannan bayan Allah tare da su ma suke, amma kaga jahiliya ta ba su mamaki. Ko ta wani mai koyon larabci ko ya ce sai shirabunal mamaki shurba. Sai Najeriya sai sha mamaki, mafulin mutsalaki ma yayi sai sha mamaki. Sha na gaske. To lallai an yi babban mamaki a Najeriya ko? To za a dinga ganin wani abin mamaki har sai in jama'a ta tashi ta daina make-make. Kawai yanzu ta ce kawai ita Allah da Annabi za ta bata yadda da zaluncin azzalumai ba. Kuma abin da yake faruwa a Kano, kamar tun can da ai akwai lokacin da wasu bayan Allah suka ce wayannan mutane suna son sai sun kawo ta'addanci jihar Kano. Ta'addancin nan da ake yanzu ba Abuja ana zuwa a ma mutane kamun fara ba, wasu su tsere a samu wasu aka kama ko? To wannan abin fa so ake a shigo da shi cikin gari. Irin wannan abin na daji da ake suna so su kawo shi cikin gari. To an ce wasu sun yi laifi an yi musu tayi daga waje ba su yadda ba, saboda haka canza su za a yi. Shi kuma mahaukaci Bahaushe har an fara murna wai canji za a yi masa sha daɗi. Za ku sha mamaki. Za a zuba muku 'yan ta'adda gida-gida sanin ƙabi suna kawo mutane. Ka san ku ba wulaƙancin da ya wuce wannan? A ce mutum yana ji a zuwa ya maƙocinsa da matansa a tafi kuma bai da motsin da zai. Me yasa wannan ta'addancin in ya zo ɗin ba za a iya motsi ba? Saboda irin wannan ƙaramin zaluncin in an yi kuka ƙi motsawa. Ko ƙi ku ce komai, to in babban ya zo shikenan kun fara ƙasƙanci. A gani ko? Lokacin da aka yi tatsuniyan kai Malam Sarki gidan kurkuku, ai mun faɗa cewa inda zai yiwu waɗannan mutanen su yi sa'a, su yi nasara su ce sun kashe Malam Sarki, to da sunan gafawa sai sun yi 'yan ta'adda su dinga kawo hari, kila ma sai an yi zikiri. Ala kai ce la ilaha illallah, ga nan sun zo, jama'a ku zo mu gudu. Saboda su ba ruwan ba kishin garin suke ba, ko baka lura ba? To wannan ba Allah sai ya burge ni shi gida gida bai gida dan ci ba nan. Yana ji an faɗa sai ya ce ya sa kafiyu. To ya burge dan wasu ne ya sa wajen hula zo su yi ta'addanci sai ma a ce an tsige shi kuma gaba ɗaya. Kawai sai ya ce ya sa kafiyu. Ka ji ko? Kai dan Allah in ban da hauka soja da gatari ai ka za a yi matsala. To al'umma wallahi ta shirya. Ba wani abu ne ake nufi da Kano ba, masifa ce. Kuma ba ta shawo da lulai ba. Amma 'yan Najeriya da tun abin da aka yi Malam Zakzaki a Zaria an miƙe an ce ba a yadda ba. To duk wani sauran iskanci da yanzu ba shi. Amma goyon bayan abin da aka yi al'umma ta ce ta yadda. Duk wani nau'in masifar da ake yi a Najeriya ba wanda yanzu wannan ai ba a kotu aka je ba. Ko duk da mu ɓangaren su ba a kayar ba, an fito da gaskiyan ne saboda ba ta ɓuya ba. Mu ne da gaskiya. Aka ce sai a biya shi duk abin da aka ɓannanta masa. Zaluntansa aka yi, an gano ma tun da ya taso tun da yake ba wai dokar Allah ba, bai taɓa saɓa dokar gwamnatin ƙasar nan ba. Kuma aka faɗa duk duniya ta ji, aka ce an zalunce shi a biya shi. An biya? Al'umma ta yi magana? Ba ta yi ba? To saboda haka zalunci ne ya malalo kowa za a iya yi. Kar ku sha mamaki nan gaba wa'annan mutanen su zo gidan mutum a yi sallama. A ce an gane ashe da aka zo ɗaurin aure da wani aka ɗaura dama. Ka fita ka bar maza gidan. Ya ka gani? Ina ji mutane suna ji an fara irin haka. Ko ƙiri-ƙiri a je wajen ɗaurin aure ku ga wasu sun faka da mota. An gama ɗaurin aure ba tsaf. Ga ango da babbar riga ga wasu sun zo sun ɗauka. Ya aka ya ce ai da su aka ɗaura. Kuma dole a bari. Dan me? Kun bari kun bar baya an ce wai an babbaɗa tun baya kun tun me ake cewa? Na? An bar baya da ƙura. To irin wannan ƙananan zaluncin ko da ke manya ne kamar da aka yi na Zaria ai kaga babba ne. Amma sun faro da 'yan ƙananu na fim kamar na Boko Haram lokacin da suka dirawa jama'a suka dinga ta karkashe su duk duniyar Najeriya kakaf.
Malam Zakzaky ne kawai ya fito ce zalunci ne wannan abin da ake wa wa'annan mutanen. Ba haka ya kamata a yi musu ba. Kuma ita gwamnati ita ta samar da su. Kuma idan ma su sharri ne a ƙasa, ita gwamnatin ta fi 'yan Boko Haram zama sharri, domin ta dalilin ta ne suka samu. To wayannan mutanen aka yi wasa za su iya samar da 'yan ta'adda da sunan 'yan Kwankwasiya. Dan dai shi ma Madugu shi ma yana da wayo. Kuma in sun kwanta shi ma sai ƙara kwanciya sosai. Amma inda ba dan haka ba shi ma za su iya samar da 'yan ta'adda da sunan 'yan Kwankwasiya da jajayen hulunan su ta zabga mutane masifa a garin nan. Saboda kanan ji ake so sai an baza ta dole. To saboda haka mu taka a hankali jama'a, mi haƙuri, mu miƙa bayan mu inda ya kamata a miƙa. Yanzu ba ga malam sarki a gidan kurkuku ba. To yanzu nan gaba malamai sun zo suna sha'awa idan ma su ne ma a gidan kurkuku da sun huta. Yanzu shi gashi ma bai iya bacci a gidansa. Yanzu wasu da dama ba sa iya bacci. In ya kwanta an dare zai ce kai, yanzu kaga wannan malamin mun san an kai shi kurkuku ya mafi mu kwanciya. Saboda shi yana tsoro ma kai kwanta a gida ba tsaro. Me ya ja wannan? A ga zalunci a shiru.
Ai da yawanci ma yanzu ma haka ne don ba sa iya magana.
Ka ji ko?
Tun daga ran da Albabu mutuwan nan sai kafin bidiyon kuɗi da ake wasu.
Dawowa.
Ba da yawan su an
Sai suka shiru. To an saye su, sun sai da imanin su. Saboda haka ƙasƙanci sai inda aka ga ya tsaya. To amma dai shu talaka abin da ya kamata mu dage mu riƙe jagororin addini na Allah da Annabi wanda ba su tare da azzaluman mahukunta. Amma dama duk malamin da aka yarda aka saye shi, ai an gama, na kuɗi ne su, karatunsu na kuɗi suke. To saboda haka duk abin da yake faruwa gashi nan, su kuma mutanen Kano in za a miƙe sai a miƙe. Amma dai lallai akwai gagarumin sharri da ake nufi da Kano da daɗewa. Ka san ko ita kanta Boko Haram ai kan a fara ta ai an yi tayi a nan lokacin wani gwamna ya ƙi yadda. Ka gani ko? Ba an fara gwaji ba da Fanshekara da 'yan ɗaliban, to ai ya ƙi yadda ne. A gani ko? To shi kuma wancan da bai tsoron shatam a ta zagin sa sai ya karɓa. Dama shi masdari ne shi ma na zagin, sai ya karɓa. Yanzu gashi nan abubuwa duk suna ta faruwa. To su ma wa'annan laifin su an musu ta yin ta'addanci sun ƙi yadda kawai, ba daɗi ba ragi. Saboda haka sai al'umma su shirya. Yawwa, insha Allah, Allah ta'ala ya taimaki sai ya ƙara masa lafiya. Abubuwan da yake taɓa al'umma ba ta yarda, to shi kuma Allah ta'ala ya rantse ya ɗau alƙawari, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Ba wani mutum da aka taɓa zalunta a Afirka sama da sai Hafizahullah. Ko kuma lokacin da abu yayi abu a malamai sai da tanina sosai suka fara magana ko, amma lokacin da aka yi ƙanjamona asibiti ɗin nan aka dawo aka ce wai ga na dawo, ga na ya dawo, sai murna da su talakawa. Ko ba akwai malamin da ya ba shi shawara ban yana son lafiya, in yana so ya murmure, ko ya ce mafita kawai shine a saki malam Zakzaki. Wani malamin ne? Na? Ai sai da tafiya ta tafiya wannan. Ko sarkin gida ne ya fara magana tun kai ba har asibiti da aka da shi, ce in lafiya kake so mai girma shugaban kasa, kuma da girmama fa da mujamala, ka saki malam Zakzaki za ka samu lafiya fefefes, hancinka ya dago. Sai suka ƙi, maimakon ma su saki ɗin sai suka kyala masa. To kyalawa ce ta kawo mu har dandamalin da muke ciki yanzu. Ba komai ba ne ba saboda ya sauke haƙƙin abin da ya shafi su sai. To haka yake shi a zalimi, ka ce kawai ya yi zalunci, in ya gana ma ya miyau gidan gwamnati da kai, kai ka tsira. Ya miya gidan gwamnati da kai in ya gana ma ka fita. Amma in aka shiru to jama'a an faɗa cikin musiba. Ka gani ita mutuwa ba mutuwa ake tsoro ba. Ya mutane nawa suka mutu daga bayan waƙiyan Zaria zuwa yau? Haka kawai kana zaune mutum ko shi shakuwa eh gajin gina wai ya mutu kenan. Me ya jawo shakuwa? Oho, ko shi ne ko yunwa ce. To gaskiya mutane sai mun miƙe. Allah ya mana baiwa da jagora, kuma al'umma tana jan ƙafa, amma dai an kusa zuwa wajen insha Allah. Allah ya mana maganin azzalumai. Ya koya mana ba mu yarda da zalunci ba, ba za mu yarda da zalunci ba, ba za a yi shiru ba. Ta Malam Yakubu ya ce ko kun saka mu a rami, in dai da ya ƙofa ya mun leƙo mun ce ku azzalumai ne, ka yarda da ku. To wannan shine ka'ida. Azzalumi sunansa azzalumi, haɗa hanya da shi kuma bata taso ba. In ka haɗa da shi kuma Kana ɗan tsammanin wani abu, to zai baka mamaki ta wancan mai koyon larabci ko sa tasharbul mamaki shurba. Eh, za ka sha mamaki. Insha Allah za mu yada zango a nan, da yake yau ba za mu tafi a sujuda alal ard ba, akwai inda za mu ɗan je. To za mu yada zango a nan da fatan Allah ta'ala ka ba mu muwafaqa, ka yadda mu ci gaba da hidima a addinin annabi da iyalan annabi, ba addinin Banu Umayya ba, kuma ka sa rayuwar mu ta tafi a haka. Wannan haɗari da ake ciki na rayuwa, Allah ya kare mu, ka kare masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk a inda suke, ka ɗebe musibar ka tattara ta akan waɗanda suka ƙago ta da mataimakansu, maƙiya annabi, maƙiya 'ya'yan annabi, ka zuba musu damuwar alfama annabi da iyalansa. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah Malam Haruna mana afuwa,